Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na uku daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Yarima Zainur da Hatiyan suka ja daga. Yarima Zainur ƙato ne na gaske, kuma shi ma jikinsa murɗe yake cike da ƙwanji da jijiyoyi, kai da gani kasancewa ya gaji sadaukantaka. Cikin tsananin fushi Hatiyan ya dubi Yarima Zainur ya ce, "Ni ne Hatiyan daga wannan tsohon da ka kashe. Ga mahaifiyata nan ban san halin da take ciki ba, kuma ga yayata nan a gabanka ka sumar da ita kana hirin ka yi mata fyaɗe. Ka sani ina da labarin irin rahin mutuncin da kake yi wa 'yan mata a garin nan. Na rantse da girman gawar mahaifina, daga yau ba za ka sake wa 'yan mata fyaɗe ba. Kuma kamar yadda ka kashe ubana, ni ma sai na kashe ubanka a gaban idanunka." Ko da jan haka sai Yarima Zainur ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuke fuska ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya. Ko ni ba za ka iya kashewa ba, balantana mahaifina wanda ya gagara dukkan jarumai da sarakan da suke wannan nashiya. Ka sani cewa ni ma tun ina yaro ƙarimi yake koya mini, kuma na gado shi a jarumtaka, don haka ka yi shirin mutuwa yanzu." Yarima Zainur na gama faɗin haka ya ruga da gudu zuwa kan Hatiyan. Shi ma Hatiyan sai ya ruga kansa, suna haɗuwa suka rugunsume da azababban yaƙi. Tuni a wannan lokaci sarkin mafarauta ya je ya rungume gawar abokinsa Satiyan, yana ta faman kuka da baƙin ciki. Daga can kuma sai ya saki gawar Satiyan ya koma kan matarsa ya shiga dudduba ta, sai ya ga ashe ita ma ta mutu, akwai alamun zuciyarta ce ta buga farar ɗaya. Duk wannan abu da yake faruwa, mutanen unguwar na tsaye a can gefe ɗaya suna kallo akan firgici, har labari ya fara riskar waɗansu unguwannin da ke kusa da mutane, sai cicciɗowa suke wajen. A daidai wannan lokacin da Hatiyan da Zainur suka kacame da masifaffen yaƙi ne Sadira ta farfaɗo daga suman da ta yi, wadda ta ga sarkin mafarauta akan gawar iyayensu sai ta faye da kuka, ta zuba idanu kawai ta ga yadda yaƙin zai kasance. Hatiyan da Zainur suka wanzu suna masu kaiwa junan sara da suka cikin tsananin fushi da jarumtaka, amma har kusan rabin sa'a ɗayansu bai sami nasara ba, tamkar ƙarfinsu ya zo ɗaya. Al'amarin da ya fusata jarumi Hatiyan kenan. Kawai sai ya sauya salon yaƙi, ya haɗa da tsalle da kwance-kwance game da kai naushi da bugu hannu da ƙafa. Ai kuwa nan take labari ya sha bamban, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ya fara ƙuntata Zainur, saboda bai iya irin wannan salon yaƙin ba sosai, kuma gashi zafin nama Hatiyan ya ninka na sau 10. Tun Yarima Zainur ma na iya mai da martani sara da suka har ya kasa, ya zama na cewa da ƙyar ma yake iya kare kansa. Ana cikin haka ne Hatiyan ya sammaci Zainur ya zabga masa wawan naushi a fuska da ƙafa, saboda ƙarfin naushin sai da Yarima ya katantanwa sau 4 a tsaye kafin ya dawo hayyacinsa. Da na Hatiyan ya sa takwabinsa ya sare masa hannunsa na dama, take hannun nasa ya tsinke ya faɗi ƙasa. Yarima Zainur ya ƙwallara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa guda, yayin da jini ke ta bulbula daga dungulmin hannun nasa. Kawai sai Hatiyan ya tsaya a gabansa ya tofa masa yawo a fuska a gaban talakawan gari, ya ce, "Yau ina ƙarfin naka kuma ina sarautar taka, ina hannun da kake wa 'yan mata faiɗe da shi?" Da jin waɗannan tambayoyi sai hawayen takaici ya zubo Yarima Zainur, ya dubi Hatiyan ya ce, "Na rantse da girman abin bauta sai mahaifina ya ɗau fansa a kanka. Idan ya kama ka ba zai kashe ka ba sai ya yanke maka dukkan hannayenka da ƙafafunka tukunna." Ko da haka sai Hatiyan ya sake tahowa tofa Zainur yawu ya ce, "In ba dan na ɗau alƙawarin sai na kashe mahaifinka a gaban idanunka ba, da yanzu zan kashe ka, amma ba komai, na san cewa daga yau baka da hannun yi wa 'yan mata fyaɗe. Na taimaki talakawan garin nan. Idan ka koma gida ka gaya wa mahaifinka cewa ni jarumin da bokaye suka gaya masa cewa zan karɓi karagar mulkinsa, don haka ya zauna ya jira ranar dawowata. Tabbas yanzu ya fi ƙarfi na, ba zan iya da shi ba, amma zan je na yi shiri na dawo gare shi a lokacin da ya dace." Ko da gama faɗin haka sai Hatiyan ya ruga zuwa inda Sadira take zaune tana kuka, ya kama hannunta ya taye ta tsaye ya ce, "Ya ke 'yar uwata, zaman mu a garin nan ya ƙare, dole ne mu tafi zuwa inda zan tserar da rayuwarki. Iyayenmu sun mutu, ba mu da hujja ta sake zama a nan, wanda ya rage mana kawai shine sarkin mafarauta. Idan muka zauna a garin nan za mu janyo masa kisa." Gama faɗa hakan ke da wuya sai hawa ya zubo wa Hatayen ya ja Sadira zuwa inda dokinsa yake ɗora ta a kai.
Ima hau kan doki ya wa sarkin mafarauta kallon ƙarshe, duk su biyun suna zubar da hawaye. Ko tsinke su Hatiyan ba su ɗauka ba a matsayin guziri, kawai sai suka zaburi doki suka nausa cikin daji. Nan da nan suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. A wannan lokacin ne Zainur ya miƙe tsaye da ƙyar yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu, ya cire rawanin wani badakare ya nannaɗe dungulmin hannun nasa da ƙyar, amma sai ya kasa zama a kan dokin ya kwanta cikin matuƙar ƙarfin hali ya kamo linzamin dokin ya ɗan ja. Dokin ya kama tafiya a hankali ya nufi hanyar da za ta mayar da shi gidan sarauta. Maimakon Yarima Zainur ya isa gidan sarautar a cikin sa'a ɗaya, sai da ya shafe sa'a biyu saboda ya kasa sarrafa dokin yadda zai yi sauri. Dokin na isa ƙofar gidan sarautar sai Yarima ya faɗo daga kansa ya baje ƙasa sumamme. A guje dakaru suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa ga sarki. Ko da aka zo da Yarima gaban sarki ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu, sannan ya ƙwallawa likitansa kira. Nan da nan kuwa sai ga likitan ya zo, nan fa ya kama aiki akan Yarima, amma Yarima bai farfaɗo ba sai bayan sa'a guda. Yana buɗe idanun sai sarki ya dube fuskarsa na yin gatsine, ya ce, wane ne ya maka wannan ɗanyen aiki? Yarima Zainur ya buɗi baki ya ce, Hatiyan ne ɗan gidan maƙeri Satiyan, amma na kai Satiyan. Ko da jan haka sai sarki Hamsal ya dafe kansa da hannayensa biyu kuma ya durƙusa ƙasa cikin tsananin takaici ya daka Yarima tsawa. Ya ce cikin tsananin takaici ya daka Yarima tsawa ya ce, me yasa ka je gidan Satiyan? Ba na hana ka zuwa ba. Duk yanda aka yi Satiyan na da ya mace kuma ka yunƙurin yi mata faɗi, ko ma ka yi mata haka ne? Yarima ya buɗi baki ya ce, haka ne, dama Satiyan na da babban jarumi, yana da ɗa babban jarumi haka wanda har ya iya sare ma hannu. Yar ma ya ce, kawai kuwa ni a rayuwata ma in banda kai ban taɓa ganin wani jarumi mai irin jarumtakarsa da zafin namansa ba. Kuma ya ce na gaya maka cewa shi ne jarumin da zai karɓi karagar mulkinka a hannunka. Tabbas ya san yanzu ka fi ƙarfinsa, amma ka saurari dawowarsa cikin gagarumin shirin yaƙi. Ko da haka sai sarki Hamsal ya sake kwarara uban ihu a karo na biyu wanda ya firgita duk wata halitta da ke gidan sarautar. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur ya hige cikin ɗakinsa ya yi gagarumin shirin yaƙi, sannan ya tura aka kira sarkin yaƙi ya bashi umarnin a shirya dakaru kamar guda 4,000 su rabu zuwa gabas da yamma, kudu da arewacin birnin, su bazama neman Hatiyan ɗan maƙeri Satiyan. Nan take sarkin yaƙi ya je ya cika umarni. Yi kuwa sarki Hamsar sai ya hau dokinsa tare da tsirarin dakaru suka tafi zuwa gidan maƙeri Satiyan. Kamun sarki su iso gidan maƙeri Satiyan, tuni gaba ɗayan mutanen da ke unguwar sun yi hijira sun gudu zuwa waɗansu unguwannin saboda sun san halin sarkinsu na rahin imani, dole ne Hatiyan ya shafa musu kayan kaji. Shi kuwa sarkin mafarauta tuni ya ɗauke gawar Satiyan da ta matarsa ya tafi da su can wani daji ya binne su yana kuka da baƙin ciki, sannan shi ma ya sake nausa a cikin daji rataye da jakarsa ta guziri da nufin ya tafi kenan har abada ba zai sake dawowa birnin Bindal ba. Tunda dama ba shi da kowa face wannan abokin nasa guda ɗaya, wato Satiyan, gashi an kashe shi. Lokacin da sarki Hamsal da tsirarun dakarunsa suka iso ƙofar gidan maƙeri Satiyan, sai suka iske unguwar ta yi tsit tamkar makabarta. Nan take sarki Hamsal ya sa dakaru suka ga cikin gidan Satiyan suka duba ko ina, amma babu, ba su ga kowa ba. Suka ga gida gida, nan ma ba su ga kowa ba. Al'amarin da ya fita sarki kenan, ya ce a koma a ƙona gaba ɗaya gidajen da ke unguwar, kuma a je a yi bincike a gano mazauna unguwar a kamo su a kawo su fada. Nan take dakaru suka cinna gidajen unguwar wuta, gaba ɗayan suka ƙone ƙurmus. Mazauna unguwar kuwa ɗaya bayan ɗaya aka dinga kamo su ana gana musu azaba suna ba da bayanin abin da ya faru, amma duk da haka ba a ƙyale su ba, domin a ƙarshe kurkuku aka kai su aka kulle. Bayan sun sha muguwar wahala sannan ne sarki ya samu labarin cewa Hatiyan ya ɗauki ‘yar uwarsa Sadirar akan doki sun gudu. Abin da ya sa dakarun da aka tura farautarsa ba su gan shi ba shine ya fi sa'a uku da tafiya, don haka ya yi musu nisa sosai. Dama kwanaki 7 sarki Hamsal ya bai waɗannan dakaru guda 400,000 a kan su je su zo da jarumi Hatiyan da ‘yar uwarsa Sadirar. Kowace runduna ta dakaru 100,000 sai da ta dangane da ƙarshen iyakar birnin Bindal a ranar da kwanaki 7 suka cika. Ko da sarki Hamsal ya ji cewa ba a gansu ba, sai ya kamu da tsananin mamaki game da tsananin fushi, kuma hankalinsa ya dugunzuma ainun. Ya zama na cewa ko barcin kirki baya yi saboda kullum sai ya mafarki mai ban tsoro. A cikin mafarkin sai ake nuna masa cewa ga jarumi Hatiyan ya dawo birnin Bindal tare da miliyoyin dakarun yaƙi, an kace mai da azababban yaƙi, an ƙone gidan sarautar. Bisa wannan dalili ne sarki Hamsal ya tura aka kira masa abokansa abin dogaransa Boka Daizun, ya sanar da shi halin da yake ciki kuma ya buƙaci ya sama masa mafita. Kash, mai sauraro, A nan za mu tsaya mu tara a kashi na gaba domin jin ci gaban ƙarahin wannan labari. Naku Bashir Abdulaziz a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.